والصلاة عين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya mai albarka, yau Laraba, a 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1446 daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 5 ga watan uku, miladiya ta 2025. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani a inda muke cikin Suratul Haqqa. Wannan kuma shine darasinmu na uku a wannan ɓangare na tafsiri da ya shafi iyaye mata. A jiya mun tsaya a kan aya ta 34 cikin Suratul Haqqa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yahuddu ala ta'amil miskin. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi a aya ta 35. Ala ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayani a wannan sura mai albarka, Suratul Haqqa, wanda in ba manta ba jiya mun yi bayani akan a ɓangarori guda biyu da Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa ranar alkiyama kowanne zai karɓi littafin ayyukansa, ashabul yamin da ashabul shimal. Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. To a ƙarƙashin shi wannan wanda zai karɓi littafinsa a hannun hagu, Allah ta'ala ya tsare, ya kiyaye mu, ya kare mu. Allah ya ce zai ce ya laitani, kai cona, lam uta kitabiya, ina ma ba a bani littafi na ba gabaki ɗaya. Walam adri ma hisabiya, ina ma ban san me ake kira hisabi ba. Ce ya laitaha, kai can mutuwa, kanatil qadiya, da ta kasance ita ce ai abu na ƙarshe da ke rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Ma aghna anni maliya, lalle haƙiƙa dukiyata bata amfane ni da komai ba. Halaka anni sultaniya, duk wani mulki na da isa da takama da nai a duniya duka yau babu shi, ya ƙare. Sai Allah ya ce khuduhu faghulluhu, ku kama shi ku daddaure shi. Thumma aljahima salluhu, sannan ku shigar da shi cikin wutar jahim. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku, kuma ku saka shi a cikin sarƙa, ma'ana ku daddaure shi da sarƙoƙi, wadda wannan sarƙa tsawonta dhar'uha, tsawonta 70 zira'an, zira'i 70 ci. Faslukuhu, Allah ce ku sa mata, ku daure shi da ita. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, domin lallai ya kasance bai imani da Allah mai girma ba a duniya. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma wato ainihin bai kasance yana kwadaitarwa zuwa ga ciyar da miskine ba. To a nan muka tsaya jiya. To ayar da za mu tashi yau ɗori ce akan bayanin hukuncin da, ma'ana wannan ayoyi Allah ya jero mana hukuncin da shi za a yi masa, shi dan wuta kenan wanda ya karɓi littafinsa a hagu. To falaisa lahu al-yawma hahuna hamim, shi kuma wannan Wani khabar ne, labari ne Allah yake bayarwa cewa sakamakon wancan abubuwan da ya har ya kai shiga wuta, to a wannan ranar ga wasu abubuwa wanda ba zai same su ba saboda ya aikata waɗancan laifuka a duniya. Da haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce falaysa lahul yawma hahuna hamim. A yau, ma'ana wannan rana ta alkiyama, ba shi da wani masoyi, ma'ana babu wani mai sansa ko waliyi da ko majibincin lamarinsa da zai iya cetonsa a gaban Allah. Wala ta'amun, ba shi da wani abinci, illa min ghislin, sai daga wani ice a gidan wuta da ake kiransa ghislin. Za mu zo mu bayani insha Allah. Allah ya ce la ya'kuluhu illa al-khati'un. Shi wannan itace ba wanda zai ci shi dama sai masu aikata laifuka da ganganci a duniya, wanda suka saki jiki. Fala uqsimu bima tubsirun. Allah ya ce ina yin rantsuwa da abin da kuke iya gani, wa ma la tubsirun, da ma abin da ba kwa iya gani. Innahu laqawlu rasulin karim. Lallai haƙiƙa tabbas alqur'ani zance ne na wani manzo mai girma. Wa ma huwa biqawli sha'ir, kuma shi ba zancen mawaki ba ne. Qalilan ma tu'minun, sai dai kaɗan ne wato kuke iya ba da gaskiya, kuke fahimta, kuke imani. Wala bi qawli kahin, haka nan ba zance ba ne na boka. Qalilan ma tadhakkarun, amma kaɗan ne wanda kuke iya wa'azantuwa. Tanzilun min rabbil alamin, shi wannan qur'ani saukakke ne daga ubangijin talikai. To, a ƙarƙashin waɗannan ayoyi jama'a za mu fahimta babban abin da muka faɗa, ko ce daga cikin abubuwan da muka faɗa in kun tuna a farkon surar, cewa abubuwan da take ɗauke da shi, muka ce surar tana ba da kariya ko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wasu tuhume-tuhume da miyagun kalmomi da kafirai suka jingina a gare shi. Muka ce surar tana kare manzon Allah, Allah na musu raddi, yana ƙaryata abin da suke tuhumar annabi da shi, wanda za mu zo mu ji su. To sai Allah subhanahu wataala ya ƙara shi kafin ya shigo wannan magana akan bawa manzon Allah kariya, sai ya ƙara shi jawabin halin da shi wancan ɗan wuta zai kasance, cewa falaisa lahul yawma hahuna hamim. A wannan rana ta duniya, a ta lahira kai, Allah ya ce laisa lahul yawma hahuna hamim, ai laisa lahul yawma hahuna hamimun qaribun yantafi'u bihi ko yuntafa'u bihi. A wannan rana ta alkiyama, ɗan wuta wanda ya riga ya karɓi littafinsa a hagu, ya zamto azabar Allah ta riga ta tabbata a gare shi, to wannan tasa ta ƙare. Wallahi ba wani maceci da ya isa ya cece shi a gaban Allah, babu. Domin bambancin alkiyama da duniya jama'a mu gane, ita alkiyama wato wani waje ne wanda no compromised, an gane ko? No compromised in ji bature. Babu sani, babu sabo, ba alfarma. Duk wata alfarma da kaga ana kika ga ana yi wa mai laifi a duniya, in ya aikata laifi a shiga a fita saboda ya san wane ko dan wane ko jikan wane kaza kaza kaza, to zaka ga a duniya ake yin ta. Har ma da wani malami da yanzu yana faɗa kwanaki, ya ce in dai kai ɗan Najeriya ne, ya ce to kai iya ƙoƙarinka ka kasance cikin abu biyu, ko ya zamto ka zama wani ko kuma ka san wani. Kar ka yadda biyun nan baka samu ɗaya ba. Ko ka zama wani ta yadda ka fi ƙarfin doka da shari'a saboda ka isa ka ƙasaita, ko kuma ya zamto kana da connection, ka san wani, yadda in ka shiga rami zai sa a yi maka alfarma a fito da kai. In dai a Najeriyance baka zama ɗayan abu biyun nan ba, za ka ga tasko da baƙin ciki da wulaƙanci da tozarci ƙwarai da gaske. To za ka samu ba wai iya Najeriya ba, ka aji muna ta Najeriya, Najeriya radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, ƙasar mu mai albarka. Amma abin da muke magana, duk inda ka je a duniya akwai alfarma. Duk inda ka je ana iya tankwara doka, a karya tsari, a yi wa wani alfarma saboda ya isa. To a lahira babu wannan. Da aka falaisa lahul yawma hahuna hamim. Duk yadda wani ya soka a duniya, duk yadda ya ƙaunace ka a duniya, wallahi a lahira ba zai iya amfanar da kai komai ba. Kai a duniyar ma ya kamata mu fahimta, duk Abin da kaga wani ya zama silar ka same shi, ko ya baka ko ya dalilin a baka, asali abin Allah ya rubuta cewa naka ne. Haka ne, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da wannan. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koro, hadisi na ga na 7 ne ko na 8 cikin 40 an-Nawawi. A can ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa'lam, kuma ka sani, annal ummata, cewa al'umma lawijtama'at, da za ta tattara ta haɗu gaba ɗayanta a waje ɗaya, ala an yanfa'uka bi shay'in, wai dan mutane su haɗu su haɗa ƙarfi da ƙarfe su amfane ka da wani abu. Annabi ya ce lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Wallahi ba za su taɓa iya amfanar ka ba sai da wani abu wanda Allah ya rubuta a gare ka. Walau ijtama'u, haka da za su haɗu su taru, ala an yadurruka bi shay'in, wai dan su haɗa ƙarfi da ƙarfe sai sun cutar da kai akan wani abu. Annabi ya ce lam yanfa'uka, ba za su taɓa iya cutar da kai ba illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai da wani abu wanda dama Allah ya rubuta abin zai afku a kanka amma ta sanadin su. Sai manzo Allah ya ce rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf, magana ta kare kawai. An ɗauki alƙalma, takaddu sun bushe, ma'ana ƙaddara Allah ta riga ta zama tabbatacciya, ba mai canja ta. Allah ya ce ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bizallamin lil abid. Allah ya ce ku sani ma yubaddalu alqawlu ladayya, zance a gurina wanda na tabbatar da faruwarsa da yiwuwarsa akan bayi ba fa ya canjuwa, in ji Allah. Shi sa dan ka gane duk mai hankali, lafiyayyen hankali, kuma Allah ya nufe shi da rabo, bai kamata a ce ya rayu a duniya ya koma ga Allah bai sallama wa Ubangiji a matsayin mahalicci ba. In ba Allah ba, wane ne wanda ya tsara al'amuran bayi duka tun kafin ya halicce su da shekarun da babu wanda ya san adadi sai shi? Amma har yau da gobe da jibi da gata, har ya nannaɗe ƙasa ya tashi alkiyama, bai taɓa zama ya ɗauki biro da takarda ya gyara wani abu na kuskure da ya gurin tsarin rayuwar waɗannan bayin ba, bai taɓa yi ba. Zul jalali wal ikram. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. Al'amarin Allah ƙaddiran ne, abin ƙaddarawa ne, maqduran, wanda an riga an ƙaddara shi, lokaci kawai ake jira. Tun da kika zo duniya, tun da na zo duniya, kullum da abin da ake tashi da shi. Tun kana jariri ya zan baka da budget, baka da tsari, mahaifanka da suke renonka su suke maka tsari. Amma me a cikin tsarin iyayenka da tsarin yadda suka shimfiɗa rayuwarka kana jariri, mahaifiyarka ba ta da wani iko ta tsara maka lokacin yin fitsari ko kashi, ko ba haka ba ne? Haka kawai sai ta gama wa jaririnta wanka, ta shirya shi, ta fesa turare, sai ya feso mata kashi ko fitsari. Da tana da iko a tsarin rayuwarsa, za ta bar shi ya kashi a wannan time din? Ba za ta bari ba. Sanda kuma take tsammanin zai yi kashin ko fitsari, ka duba yaro jariri dan yaye, sai a buɗe fo, yana tashi a bacci sai a zama wando a ɗora shi akan fo ya minti 30, ana ɗaga shi sai kaga ba abin da yayi. Amma insha Allah bayan minti 5 da wannan kuma sai ya hau kan kafet ɗinta kuma sai ya ɓata shi da kashi gabaki ɗaya. Wa ya tsara mishi wannan? Ubangijin da ya halittar ya bashi ikon fitar da wannan buƙata ta mafita guda biyu, shi ya sa mishi lokaci da awa da sakan da mintin da zai yi. Wallahi mahaifiyarsa da mahaifinsa ba su da ikon su dakatar da wannan. Haka ya girma har ya fara tasarrufi da kansa, yana iya wa kansa abu, yana iya wa kansa kaza da kaza da sauransu. To haka har girmansa, kana zaunan nan yanzu ba tafsiri muke yi ba, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Yanzu da ni ɗin nan mai tafsiri ko alarma mai jan baki wata buƙata za ta kama, tashi zan baku a gurin nan. Amma ai ban so abin ya zo a yanzu ba ko? Wa ya kawo shi? Allah ne. Da haka tun daga ran da mahaifiyarka ta kawo ka duniya, an ƙididdige adadin sau nawa za ka yi fitsari kafin ka mutu. Wallahi sai ka yi shi kafin ka mutu. Shan ruwa lita nawa ne za ki sha kafin ki mutu? Abinci, ƙwayar shinkafa da ake dafawa a cikin tukunya a cire ta, wadda ita kanta dahuwar akwai ban mamaki a cikinta, a nan kaɗai ya kamata ka sallama wa Allah. Ka zuba gwangwani ɗaya, wanda da gwangwani ɗayan nan da kika zuba a tukunya kafin ki zuba za ki rarraba shi a plate ki raba wa iyalan gidanki da 'ya'yanki, ba wanda zai san ya ci wani abu.
Amma insha Allah za ki zuba gwangwani ɗaya, ki bashi lokaci ya tafasa ya kumburo, sai kuma ki zo ki buɗe. Da za ki ɗauko gwangwanin da kika dafa shinkafa ki auna dafaffiyar da shi, sai ta baki gwangwani 5. Wa ya ƙara ta? Ke dai kin san da abu ne na tsafi ko sihiri, ba ma za ki ci ba. Sanda kuma aka ƙara ta a cikin tukunyar, da za ki tsaya a gaban ta ki ce sai na gaya wannan shinkafa take hawa, kin haɗa kanki da aiki. Amma fa sai ta ƙaru. Wa zalika rabbul alamin. Wannan shine ubangijin talikai. To tun a duniya Allah ya nuna maka cewa duk abin da ya same ka daga Allah ne, sai dai a ce akwai sababi. Shi sa duk wanda ya dogara da Allah ya fi kowa zaman lafiya wallahi. Ba abin da ke sama wa zuciya nutsuwa irin ka yadda Allah shine komai nawa. In alheri ya same ni daga Allah, in sharri ya same ni daga Allah, ko menene ma. Shi sa magabata na ƙwarai duk abin da ya same su sai su me, sai su dogara ga Allah. Na ba ku kissa, na sha ba da kissar wata mata wadda abin ya faru da gaske, cewa an yi hira da ita a gidan talabijin, miskiniya ce, tana cikin halin kunci da babu. Da aka yi hira da ita kawai sai take faɗar damuwoyinta da matsalolinta, ba abinci, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Ashe lokacin da ake hirar akwai wani mutumi, manaja na wani kamfani, amma Kirista ne, arne ne, ba musulmi ba ne, yana kallon wannan hirar da ake yi. Sai ce shikenan, bari in tozarta wannan matar. An gane ko? Sai ya kirawo wata sakatariyarsa, ya ce ga wata mata na ana hira da ita a talabijin, ta ce tana buƙata, tana cikin talauci da kaza da kaza da kaza. Tunda su musulmi ba sa iya taimakon 'yan uwansu, to ni zan taimake ta, amma ina so in aike ki, ke za ki je gidan talabijin ɗin a nuna miki gidanta, ki je ki same ta, ki ce gashi nan an kawo mata kaɓakin arziki da kayan abinci da kuɗi da kaza da kaza, ya haɗa mata 19 ta arziki kamar yadda ake faɗa. Na rasa me ya ci ɗayan, ko ba haka ba ne? Ce wai 19 ta arziki, to a cike 20 ɗin mana, ko ba haka ba ne? Aka haɗa mata wannan liyafar, ta je ta binciko inda take, amma sai ya gaya mata ya ce idan kika je, na san dole matar da take cikin wannan hali za ta shiga ruɗani ta tambayi waye mata wannan alherin, ki ce mata wani shaiɗani ne, ki ce mata shaiɗan ne, wai yana so ya tozarta musuluncinta da imaninta da Allah, tunda ya ganta cikin hijabi kuma ta zo tana faɗar buƙatunta. Matan nan ta je ta nemo ta, ta zo ta same ta a gida, ta ce to kakarki ta yanke saƙa, domin ga abin da nake ɗauke da shi. Ta nuna mata kayan abinci himili guda, ta ɗauko kuɗi ta ce gashi, duk buƙatun da kike da su na matsalar bashi kaza kaza, kuɗin makarantar yara, duk ki je ki biya. Matan nan kawai sai ta ɗaga hannu ta fara wa Allah godiya, alhamdulillah, tana ta godiya ga Allah, tana ta godiya ga Allah, kamar mata manta da wannan matar da take kusa da ita da ta kama ta kwata-kwata. Ta gama zamanta sai ta tashi za ta tafi. A'a, da mamaki sai ta ga wannan mata fa har yanzu bata kula ta ba. Ta ce baiwar Allah, yanzu a kawo miki wannan kayan kaɓakin arziki haka, amma ki kasa tambaya wai waye ma ya miki wannan abin ne? Ya kamata ki tambaya ai waye miki. Ta ce to baiwar Allah, ni kan me ya kai ni in tambayi waye? Ta ce ai Allah da ne kai wa koke na, in ya so fitar da mutum daga halin kunci sai ya aiko shi dan ma ya masa hidima, ba shikenan ba? Sai ya turo shi dan ma ya zo ya masa hidima, ba ruwan Allah. Ma'ana Allah yana iya miƙo maka abu ta hanyar kowaye, kar ka damu da ta hanyar waye zo, kai dai in ka san Allah kai ko ke kawo maka buƙatar ka ta biya. Waye kawo wannan, me ya kai ne? Ai ba zan shiga hurumin Allah in tambayi waye kawo ba, damuwa ta bace ba. Ta gaya mata wannan maganar. An gane ko? Saboda haka sai ya kasance a wannan matar sai abin ya bata mamaki, ta koma ta gaya wannan mutumin, ta ce ka ji fa abin da ta faɗa. Kun ga a wannan labari na wannan mata za mu fahimci tsantsar tawakkali da komawa zuwa ga Allah. Shi yasa kullum malamanmu suke faɗa, babban abin da yake ja mana matsala gurin jinkirin Allah wajen amsa mana addu'a, ba wai Allah yana saba mana alƙawarinsa ba ne, wallahi ba haka ba ne. Wallahi ka'idar roƙon Allah ce ba ma cikawa.
Galiban muna roƙon Allah wasu buƙatu, amma ƙarƙashin zuciyarmu muna ji shedan na zuwa sai ya raya mana cewa kamar Allah ba zai iya biyan buƙatar take yanke ba. Galiban haka muke addu'o'inmu, sai mu ji kamar abin ya fi ƙarfin Allah, ko kuma kamar shi ma Allah irinmu ne, sai ya bi wasu matakai, sai an gama da wani sai abokanka, kamar layi ne na gidan mai. A'a, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, haka manzo Allah ya ce. Ku roki Allah kuna da masu yaƙini qat'an Allah zai biya wannan buƙatar. Ka sha mamaki. Na ba ku labarin wani sarki wanda ni ma na samu labarin ne daga bakin ɗaya daga cikin malamanmu na wannan ƙasa, Dr. Jamil Muhammad Sadis, Dr. Jamil Zaria, wanda shi kuma ya abin ya faru ne lokacin yana ƙasar Madina, ƙasar Saudiya, yana karatu a can. Da haka yana da tabbaci akan labarin. Labarin wani mutum ne bawan Allah da wani kuma mutum matashi ɗan gidan sarauta. Shi wannan mutum matashi ɗan gidan sarauta mutum ne da Allah ya bashi addini, yana son addini, da haka duk shekara yana ƙoƙari ya je hajji da umara, ya je hajji da umara da sauransu. Wata rana, wata shekara ya je hajji, saboda haka irin an je kwanan ina ake ce masa Muzdalifa, an fita za a tafi Mina, za a je a yi Arfa. Kun san filin Allah ne fital ake kwanciya malam, don ka gane Allah shi kaɗai ne isasshe. Shugaban ƙasar ka haka zai sa hemarsa da shimfiɗarsa ya sa karkarinsa a ƙasa ba katifa. Talakan ƙasarsa mafi talauci da Allah zai kaddara a biya mai aikin haji, shi ma haka zai je kwanta a nan. In kana so ka ga shugabannin Najeriya a bagas a maho, ka je umara malam ko haji. In ka so ma, in kana da wani ɗan gilli a zuciyarka, zaka iya zuwa wallahi ka ɗan tankwabe shi, ka ɗan naushe shi, ka wuce a matsayin kawai ɗawafi ne turmutsetseniya ta kawo. Wallahi ka gani ma da zan ga wani ai mun tsini zan je in samu ɗan gantsa man mun tsini, ce Allah ya isa mu da kuke zalunta. To saboda haka dai wannan matashi ɗan gidan sarauta sai ya fito da daddare haka, irin kamar ka ce taran dare ko goman dare haka, irin yana ɗan shawagi, irin kafin dai a kwanta haka yana zagaye gari. To sai ya zamto akwai nama a hannunsa, ko kuma kawai sai ya ga wannan mutumin. Shi wannan mutumin yana zaune ne a wannan guri. Kawai sai ya ɗaga hannu sai ya ce, ya Allah, ina buƙatar nama, ina jin yunwa, ina so ka bani nama da zan ci. Haka ya faɗa. Da haka kawai wannan mutumin matashin nan ɗan gidan sarauta ɗin nan kawai sai ya zagayo da ɗan nama a hannunsa a cikin wani abu haka, kamar ya ci ya rage. Wannan mutumin yana kallon sa sai ya ce, bawan Allah, kai aka yi ko ka kawo min nama? Sai ya ce, nama kuma? Ya ce, nama kake so? Ya ce, a ga nama a hannuna. Ya ce, to alhamdulillah. Ya ce, dama yanzu na roki Allah kuma sai ya turo ka kawo min. Sai ya karɓa a take fa, sai ya karɓa, sai a gaban wannan mutum ce, to ni wannan bai san ni ba, ban san shi ba, kuma gashi ya ce wai ni aka turo ya kawo masa nama, kuma gashi ya yi dace ga naman a hannuna. Ya karɓa ya ci nama ya ƙoshi. Da ya gama sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, gashi dai na ci nama, amma yanzu abin da nake buƙata shayi, kuma shayi ma Allah ina son mai na'ana'a mai daɗi haka ina buƙata. Yana rufe bakinsa sai waɗansu ayarin aikin hajji sai suka taho, sai suka yada zango, suka kafa tantinsu a nan gurin kusa da shi. Suna yin shimfiɗa, suna gamawa sai suka ɗauko 'yan filasansu na shayi da guzuri da 'yan ƙananun kofunansu, sai suka zuba shayi suna sha. Suna zuba shayin nan sai suka ga ai ga wani can a kusa da mu, bai kamata mu bi mai bismillah ba, a san balarabe da kara. Suka ce, ya haji, a tashribu shayi, za ka sha shayi? Ya ce na'am. Sai wani ya tashi ya zuba ya je kai masa. Yana kurɓa sai ya ɗan ji babu na'ana, sai ya ce, a ba ku da na'ana ne? Ya ce, a na'ana mujud, bari a kawo masa. Ya je karɓi shayin, ya je zuba na'ana su, sai ya dawo masa da shi, saboda ya ce wa Allah mai na'ana yake so. Wannan mutumin matashi ɗan gidan sarauta yana tsaye yana kallon sarautar Allah, ba irin ta gidansu ba. Don haka da ya kurɓa shayi ya gama sai ya ce, ya Allah, ka bani nama, ka bani shayi, na ƙoshi kam alhamdulillah, yanzu kam ina so in ɗan kwanta in huta ne, bacci nake so in yanzu Allah ina buƙatar fulo in ɗan yi matashiya da shi in sa shi a kaina. Wannan ayarin suna gama shan shayi, su ma tun da gajiya ta kama su sai suka ɗan zazzaro ababen kwanciyar su ciki har da fulo. Kowa da ya samu sai ya zan fulo ɗaya ya rage. Sai suka ce, Dan uwa, mun ga za ka kwanta, ga fulo, kana buƙata? Ya ce na'am. Kawai ya karɓa ya kashin gida ya kwanciyarsa. Malamai, ana baku labarin fa gaske ne wannan, ba wai labarin kanzon kurege ba ne, gaske ya faru. Ya karɓi fulo ya matashi ya yi kwanta. Yana kwanciya can bayan wasu mintuna, a gaban wannan matashi sai ce, ya Allah, gashi na kwanta zan yi bacci, babu iska, gari yayi dindim, ina buƙatar alhawa, iska. Ya ce wallahi yana rufe bakinsa Allah ya turo wata iska, duk gurin kowa sai dai amfana da ita. Ya kwanta ya bacci hani'an mani'an, babu ruwansa. Wannan basarake da ya ga ikon Allah sai ya maza maza ya je ya samu ayarin da suke tare da shi, ya ba su labari, ya ce ku zo ga wani fa abin mamaki fa na gani. Kunji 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 kunji, ga wani bawan Allah, ga abin da ya ta faruwa da shi kuma a gabana. Don haka da ya zo sai wasu suka taso aka zo aka same shi. Lokacin kuma asuba ta kusa, za a yi kiran sallah asuba, kowa zai watse. Suna zuwa suka ce, wane wane ne ka? Ce bawan Allah ne, Abdullah. Ya ce to mu fa ka san mu? Ya ce antum ibadullah, dukkan ku bayan Allah ne, wasu waye ku? Ya ce to wannan matashin da ya baka nama jiya da daddare ɗazu, shi ɗan gidan sarki wane ne, suna da sarauta a Saudiya kaza da kaza. Ya ce eh, wannan a gurin ku ne, amma ni waje na bawan Allah ne kawai, sunan shi bawan Allah, ya wuce wannan? Bai wuce wannan ba, a haka na san shi, a haka na yadda, a haka ne imani. Suka ce to, sai shi wannan shugaban ayarin da suka je suka kira su sai ke cewa bawan Allah muna so, sai ce da shi ga kati na, ya ba shi irin complimentary card, ya ce da Allah duk sanda kake da wata buƙata, duk wani abu da ya dame ka, ka kirawo ni ko ka zo ka same ni, insha Allah za mu taimake ka. Ya ce ba na buƙatar katin ku. Ya ce to ai inda a ce na biya ta wannan sai na je na neme ka ko wani abu, to wanda yake kawo min abu cikin gaggawa ai da ya bar ni bai bani ba, saboda haka bana buƙata. Akwai wanda nake kai kuka na, ya fi ka saurin biyan buƙata, ya fi ka garanti, ya fi ka komai, kai yanzu zaka iya mutuwa ai, wa zai biya min a nan gaba? Ya tashi ya kada kafarsa ya tafi. Yana dan yin gaba sai ya kalli sama ya ce ya Allah, na ci abinci, na yi bacci, na tashi zan tafi, kuma Allah na gaji, ba zan iya tafiya a kafa ba, yanzu dai Allah ina buƙata abin hawa ne kawai. Kawai sai ga motar 'yan sanda irin na Saudiya na askar. Ɗabi'a su shine in suka to suka ga mutum gajiyayye mai ɗan tsufa a hanya, za su tsaya su rage mai hanya kawai su wuce. Kawai suna ganin sa a irin wannan yanayi duk tunda ya ɗan tsufa, kawai sai suka ce ya haji mashi, ya ce na'am, ya ce hayya, kawai ya hau mota, ba su ƙara ganin shi ba. Kafin ya tafi shi wannan matashi ɗan sarki sai ce ud'ullaha li, kai mun addu'a. Sai ya ce da shi, da ni da kai wanda ke biyan buƙatar ban fi ka ba a gurinsa kamar yadda baka fi ni ba a gurinsa. Me sai na yi maka, muna da wani shamaki ne? Yadda na roƙe shi kai ma ka roƙe shi. Kawai ya kama gaba, ba su ƙara ganin sa ba. Wannan true life story malam. Da Allah ku duba darasin da za mu ɗauka a cikin wannan labari. Me ya ja wannan mutumin? Ya yadda automatically Allah zai yi. Duk wanda ya yadda Allah zai yi, to wallahi na gaya muku Allah zai iya saba sunnar sama. Ma'ana ba komai yana da sababi ba. Bisa ka'ida 1 plus 1 shine 2 ko? To idan Allah ya so ya nuna baiwarsa a kanka saboda ka isa ka roki Allah ya amsa, Allah zai iya saba sunnar da yake biya bayansa bukatu, ya canja hanyar ya baka ta wata hanya da baka yi tsammani ba. Ai shine ma'anar wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Baka da shi, mai baka ba shi da shi, baka san inda zaka samu ba, rana ɗaya sai Allah ya baka. To wannan dai yana daga ciki don mu gane a duniya akan yi riko da sababi, amma tare da haka duk abin da ka samu to Allah ne ya nufi. Ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Karka damu, karki damu da wani da wance. Wallahi wallahi in kina so ki sa kanki a wahala a rayuwa shine zuciyarki ta damu akan wane yayi min ko ya hana ai min ko sai yana nan za a yi min. Haba, ai amma wuce wannan lokacin. Ai ilimi da aƙida da kaza da yaɗuwar ilimi yanzu ya ci kowa ya gane cewa ba wanda ya sai maka wani abu. Najeriya ta ishe mu misali. Tun da aka tun muna yara, tun ba mu san me election ba, tun ba mu san an ce dan majalisa me ake nufi ba, ake ta magana ƙasar nan za ta gyaru, wani zai gyara ta, wani zai gyara ta, a zaɓuwa na, a zaɓuwa na, da an zo zaɓe sai a raja a manta da Allah, ai wane kawai sak, in ba wane ba matsala za a shiga. To an gwada wane, an gwada wane, an gwada wane. Yanzu dai ina tunanin ƙila ɗan Najeriya ya yi hankali ya shiga taitayinsa, ƙila a zaɓen gaba wataƙila ya tsaya ya abin da ya dace, kuma ya riko da sababi, kuma ya miƙa wa Allah lamurra. Amma in ba haka ba, to.
To za a yi ta tafiya a gidan jiya. Allah ta'ala ka tsare, ba fata muke ba. Allah ya ce wala ta'amun illa min ghislin, ba shi da wani abinci illa min ghislin. Malamai suka ce ai wannan ghislin da ake nufi ai sadidu ahlin nar aw shajarun fiha. Suka ce ai wani abinci ne na 'yan gidan wuta. Wasu suka ce a wata bishiya ce ai za su dinga ci daga ganyenta mai ɗaci, mai bauri, mai wari, babu daɗi, kuma hakan nan za su ci. Ɗan wuta baya da zaɓi akan abin da aka bashi ya ci, haka haka zai ci, babu daɗi kuma sai ya ci, domin bai isa ya ce ba zai ci ba. Haka Allah ya gina. Ka duba ga wani tilas na Ubangiji, dole ne sai ya karɓa ya ci. Haka ruwa, Allah ya ce za su sha ruwa, ruwan da yake kamar kai ka ce ruwan ciwo, kuma an tafasa shi mai zafi. Har za su ce wa 'yan aljanna lokacin da ake magana da 'yan aljanna da 'yan wuta, mun yi tafsirin suratul Araf da ku da wasunku, mun karanta ayoyin. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيدوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. Ko Allah ce qalu inna Allah harramahuma 'alal kafirin. 'Yan wuta za su kira 'yan aljanna su ce an afidu alaina min alma, ya ku 'yan aljanna ku kwaranyo mana da wani abu na daga ruwa, wanda jiya mun karanta Allah bayan aljanna ruwa iri-iri, ruwan giya, ruwan zuma, ruwan daɗi ba na zartsi ba. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibi wa anharun min asalin musaffa. Kaga kenan ruwa sai mun zaba. To 'yan wuta za su ce ku miƙo mana wani ruwa na abu na daga ruwa. Me za su ce 'yan aljanna? Sai mu ce da su inna Allah harramahuma alal kafirin. Ƙaryarku ba za ku sha ba. Allah ya haramta duk waɗannan ni'imomi na ruwa da kaza da kaza, kafirai su taɓa su, ba za ku taɓa ba. To wani yake nuna mana Allah ya ce suna da me? Suna da abinci na daga wannan mugunyar itaciya, ita ce gislin ɗin nan. Allah ya ce la ya'kulu illa al-khati'un, ba mai cinta sai masu laifuka cikin ganganci. Mutum yana sane, yana ji, yana gani da hankalinsa. Allah ya ce idan Ramadana ya zo ka kame daga barin ci da sha da farji da al'aura da kaza da kaza. Ko kun san a yanzu haka, ko kun san cewa ba za a rasa wani yanzu yana can hotel yana sharholiyarsa ba, kuma dan musulmi ne? To wannan shine laifi cikin ganganci. Ka duba ga ganganci cikin ganganci a watan Ramadana, kuma sabon Allah kuma a watan azumi, wanda yake nuna tsantsar fito na fito da Allah. To akwai su suna nan da yawa. Wani ma sanda azumin Ramadanan ya zo sannan shi kuma yake kulla duk wata mugun sharri da wani abu da zai fusata Allah, sannan yake jawo shi. Ba akwai wani ɗan iskan mawaki ba yana nan, wanda kwanan nan shi kuma ya fara nasa trending ɗin, wai ana magana wai kafin azumi bai fi da kwana 2 ne ko 3 ba ko wani abu ya yi posting ko yake cewa akwai wata waƙar batsa da ya yi da mata a tsirara, ba zai saki waƙar ba sai azumi ya zo. Bahaushe, ɗan Bahaushe, jikan Bahaushe, abin takaici, abin takaici. Wannan mutanen galiban su suwa suna zuwa su tattare suna rayuwa a jihar Kano, kuma wallahi ba 'yan garin nan ba ne. Wato inda nake gode wa Allah, na kalli 'yan iskan TikTok ɗin nan da abin nan, sai kaga duk wanda ka bi indijin ɗin sa za ga ba haifaffen Kano ba ne zuwa yayi. Muna wa Allah godiya da wannan kenan. Har yanzu Allah ya tsare mana tarbiyyar Kanawa da aka taso iyaye da kakanni. Zai wahala haifaffen Kano indijin kakanni ka kiga kakanninsa 3 zuwa na 5 duk asalin su 'yan Kano ne, ko da lokacin ba sunanta Kano ba, amma dai a yankin nan suke. Wallahi zai wahala ka same shi a cikin wannan barnar kololuwa gurin barnar nan. Ba wai ba a yi ba ne, ana yi, amma dai mutum ya bayyana tsantsar fito na fito da Allahnsa, za ga duk haure ne, duk bakin haure ne. Shi sa ya kamata jihar Kano da gwamnati da masu faɗa a ji a ce a yi wani yunkuri, duk ɗan iskan da yake shigowa garin ne yake mana irin abin nan, wallahi a kore shi. Ai za a iya. Wani ma ya rawa bare ɗan makaɗi. An yi gwamnoni a kudu kiristoci da suka hana Hausawa 'yan arewa zuwa kasuwanci garinsu, kuma ta zaune. Amma muka rasa shugabanninmu, me wannan gwamnatin tarayya suke jin tsoro a cikinta? Me ake tsoro? Allahu a'lam. Kaga shugaba kamar da gaske kamar zai yi, amma da umarni ya zo da gwamnatin tarayya sai ga ya manta da talakawan shi ya karɓa. Ka je state a kudu, in ka tattara state ɗin gaba ɗayansu bai fi local government 3 a Kano ba, duka jihar gaba ɗaya. Population ɗin mutanen garin duka ba su wuce 'yan Gwale da Tarauni da Dala ba.
Amma haka gwamnatin tarayya ta kawo abu, gwamnan ya ce bai yadda ba, al'ummarsa ce a gabansa. Amma mu kuma duk sun siyar da mu. Allah ya isa mu, Allah ka saka mana. A yi haƙuri, a irin wannan karatun ne kaɗai saƙo yake isa su je su ji. In ba haka ba, suna zuwa masallaci su tafsiri ne ko suna jin wa'azi? Rediyo in kaga sun kunna, kowane gauta ne da mu leƙa mu gano da shirye-shiryen 'yan siyasa, su ji waye soke su, waye ya bai su su biya shi, waye soke su a je a jawo shi daga hamayya ya dawo jam'iyya. Shikenan abin da suke ji. Ina gaya ma, kullum gwamna sai ya ji inda ranka da kowane gauta, wannan a rubuce take. Amma kullum ne gwamna yake jin tambaya mabudin ilimi ko wani ɗan siyasa ko wani abu? Ba shi ne a gabansu ba. Da aka isar da saƙo a social media yanzu, ka gaya musu su ji, ya zama dole ce kanwar naki. In ka tsaya da kafafunka ba yadda za a yi da kai, in kuma talaka ne iri na, a je zuwa wata ran za a zo har masallacin ka a yi ram da kai, a cire ma singileti ka ba da haƙuri. Allah kar ka bar wani ya tozarta mu. To saboda haka Allah ya ce wannan duk yana daga cikin kuskure da laifi. Shi wannan matashin, wannan saurayin da ya wannan maganar, muna mishi addu'a, Ubangiji Allah in mai shiriwa ne, Allah ka shiryar da shi. Domin ko ba komai yana da'awar cewa da la ilaha illallah a bakinsa, ma'ana musulmi ne. Allah in ba zai shiryu ba, Allah yadda ya fito na fito da kai, to ga kanan gashi. Dama ai ka faɗa ka ce wato wa in menene wanda duk bai shirya ba, fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli, ko akan mas'alar riba. To Allah, duk wanda tunda dama ka yi shela cewa duk wanda ya ƙi binka ya shirya ɗamarar yaƙi fito na fito da kai, to Allah gashi nan ga ka da duk ire-irensa, Allah ka shiryar da su. Shi yasa ran da ne muku lakca azumi nake ce da ku, annabi da ya gaya mana yake cewa idan Ramadana ya zo ko, futtihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nar wa suffidat ash-shayatin ko. Idan Ramadana ya zo ana buɗe kofofin aljanna, ana rufe kofofin wuta, ana kuma ɗaure shedanu. Sai ni ce da ku, shedanun da ake ɗaurewa ba iya aljanu ba ne, mun gane, har da shedanun mutane. An gane ko? Akwai wanda azumi yana zuwa ba yadda za su yi ne, sai sun ajiye duk wani makaman yaƙin su na iskanci. Amma za ka gane cewa an ɗaure shedanun mutane da na aljanu idan aka ce da kai daren sallah an ba da shelar cewa an ga jinjirin watan Shawwal, gobe Idi. Tun a daren za ka gane shedanun mutane an sako su, da masu buga knock out, da masu buga bindigu da kaza, a hana mutane bacci, ai ta ihu, da masu zagaye-zagaye da motoci a gari. To sannan kuma da an ce an sako daga Idi, to shikenan, kai Allah mun sallame ka, mun maka sallar Idi mun gama, yanzu kuma sai sharholiya, gidajen rawa, gidajen swimming pool, gidajen badala, duk abin da aka kulle da azumi an buɗe shi. Kago ne ke tabbatar ma yadda aka ɗaure aljanin shaidanu, aljanin mutane ma an ɗaure su, to yanzu an sake su. To kaga ko in ka kasance daga cikin wanda bayan Ramadana zaka dawo ka ci gaba da badala da fasadi, to kaga kai yanzu muna kana tabbatar kanka cewa kai ma shaidani ne, shayatin al-insi ne. Da haka da azumi an ɗaure ka ba yadda zaka yi, yanzu kuma an sake ka tunda an saki sauran shaidanu irin ka na aljanu. Ubangiji Allah ka samu daga cikin bayin da in bauta baka a Ramadana za mu ɗore da wannan ibada da bauta har bayan Ramadana. Alama mafi girman Allah ya karɓa azuminki shine bayan ibadar Ramadana ki ɗore da duk wani aikin ibada da kika ci gaba. Wannan shine babbar alama. Automatically Allah na nuna miki ya karɓa azuminki. Allah ka samu daga ciki. Allah ya ce fala uqsim bima tubsiruna wa ma la tubsirun. Allah ya ce ina rantsuwa da abin da kuke gani da kuma abin da ba kwa gani. Wannan rantsuwa guda biyu Allah ya yi su ne saboda yana so ya kawo wani jawabin rantsuwar a gaba. Arkanul qasam guda huɗu ne. Akwai harful qasam, akwai abin da ake kira kuma al-muqsamu bihi, akwai al-muqsamu alaihi, akwai kuma jawabul qasam. Duk inda Allah ya rantsuwa a Qur'ani to abu uku ne da abu huɗu ne a cikin rantsuwar. Akwai harful qasam din, shine asalin harafin rantsuwar, shine kace uqsimu billahi, wanda wannan harful qasam din ana samun wasu harafai a cikin Qur'ani saboda yawan rantsuwa da Allah ya Qur'ani yana mai da madadin su a madadin uqsimu din. Me yakon ko ina Allah ya ce da kai uqsimu bi, ina rantsuwa da ni, ko bismi, a sai Allah ya kawo harafin wawun da harafin ta'un da harafin ba'un. Za ga duk rantsuwa a Qur'ani ba sa wuce wannan. Misali harafin wawun Allah ya ce wal fajr wal laili wash shamsi. Duk wata aya da Allah ya ibtida'inta da wawun, to galiban in dai wawun ɗin nan ba wawul adaf bace, ba an alakanta ta da ayar baya ba, to za ga wannan Allah rantsuwa yake yi. Idan kuma Allah ya tashi kawo ba'un sai ka ji Allah ya ce billahi wa aqsamu billahi. To wannan ba'un din ita ma Ba harful qasam ce, ko kuma Allah ya kawo ta'un, tallahi la tus'alunna wa tallahi la akidanna asnamakum. To wannan shine harful qasam. Al-muqsamu bihi shine wanda aka yi rantsuwar da shi, ma'ana shi Allah kenan, tunda ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Da haka al-muqsamu bihi guda ɗaya ne tak, shine Allah. Da haka duk inda ka ga rantsuwa, za ga sunan Allah ne zai zo a gaba. Sai al-muqsamu alaihi, abin da aka yi rantsuwar da shi, ma'ana kamar wani abu ne ake gaddama a kansa, wannan ya rantsuwa ya ce haka ne, wannan ya rantsuwa ya ce ba haka ba ne. To shi asalin abin da ake gaddama a kansa shine muqsamu alaihi. Sai kuma jawabul qasam shine jawabin rantsuwar da aka yi. To a nan gurin jawabul qasam a nan shine innahu laqawlu rasulin karim. An gane? Fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Allah ya ce ina rantsuwa da duk wani abu da ido ke iya gani da abin da ido baya iya riska, akan cewa lallai wannan alqur'anin laqawlu rasulin karim. Wannan innahu ad-damir ya'udu ila alqur'an, damirin zai koma zuwa ga alqur'ani ne. Sai Allah ya ce wa ma huwa biqauli sha'ir, wannan alqur'anin bai kasance zancen mawaki ba. Allah ya ce qalilan ma tu'minun, kaɗan ne suke iya imani da Allah. Wala biqauli kahin, kuma tabbas alqur'ani bai kasance wato faɗi ko kuma zancen boka ba. Qalilan ma tadhakkarun, amma in kaɗan ne suke iya tintintini suke wa'azantuwa. Waɗannan ayoyi guda biyu su ne ayoyin da muka ambata cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, kuma ya yi raddi zuwa ga mushrikan Makka akan abin da suka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ɓatanci. Qur'ani ya gaya mana wasu abubuwa guda uku mafiya muni akan abin da aka jingina wa manzon Allah na cin mutunci da ɓatanci. Cewa kafiran Makka sun ce da Annabi sallallahu mawaƙi, shine a wannan aya ta farko, sannan sun ce masa boka a ayan nan ta gaba, sannan sai can ayar da muka fassara wa can shekara tafsirin suratul qalam da Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, ma'ana sun ce da manzon Allah mai taɓin hankali. Wato jama'a, ni dai iya ƙurewar tunanina idan na karanta waɗannan ayoyi a Ƙur'ani, abin da nake iya fahimta guda ɗaya shine duk wanda kaga yana damun kansa, yana shiga damuwa wai don wani ya ci mutuncinsa ko ya taɓa shakhsiyarsa ko ya masa ƙazafi da ƙage ko ya nemi rayuwarsa ko ya nemi dai wani abu wanda wani zai iya maka na cutarwa, kuma wai kaga mutum ya damu, to har yanzu da sauransa bai gama fahimtar Alƙur'ani ba, kuma bai gama fahimtar risalar annabta ba, musamman ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mu kalli waɗannan ayoyi ya ku bayan Allah magani. Wanda fa aka gaya wannan maganar khairu khalqillahi ne ajma'in, wanda aka tuhuma da hauka da waƙa da bokanci, mafi alkhairin halittun Allah ne tun daga na farkon su har na ƙarshen sallallahu alaihi wasallam, mafi soyuwar bayi a gurin Allah, imamul anbiya'i wal mursalin, shugaban talikai, shugaban annabawa na farkon su da na ƙarshen su, khatamil anbiya'i wal mursalin, wanda wannan littafin sukutun da guda da duk harafi ɗayan ka karanta a cikin sa ake baka lada 10, nasa ne shi aka saukarwa. Dan Allah ku ji abin da aka gaya masa manzon Allah. Wace ce ke? Waye ni, waye kai? Da haka ka sa wa kanka salama. Duk wanda ya ci mutuncinka, duk wanda ya taɓa mutuncinka, duk wanda ya maka wani abu, kawai ka tuna cewa an yi wa manzon Allah abin da ya fi wannan, kuma ni ban kai manzon Allah ba, shikenan. A take za ka ji zuciyarka ta yi sanyi. Wallahi Allah, waye ni in an min wannan? Duk wani abu da ka sani na tozarci da wulakanci da cin mutunci, in ka tuna sai ka ga an yi wa manzon Allah wanda ya fi wannan. Ƙarshen cin mutunci da tozartawa, rana ɗaya a zo a tashe ka daga gidanka ko gidanku, a watso ma kaya a kore ka. Yanzu in ɗan haya ya watso maka kaya, baka biya shi kuɗin haya ba, kore ka yi daga garin, daga gidansa ya kore ka, da zaka fito tsakar layi saitin gidansa tsakiyar hanya kai shimfiɗa, yana da ikon ya ce ka tashi? Gidan ne kawai ya kore ka. Da gwamnati za ta yi rusau ta rushe ma gidan da ka gina, iya gidan ta rushe, da zaka fito tsakiyar hanya ba ta yi ta maka wannan ba.
Amma mafi girman wulakanci shine a ce garin ma ba a yadda me ka zauna ba, a kore ka. To an wa manzan Allah wannan kiri-kiri, yana ji yana gani aka fitar da shi daga mahaifarsa sallallahu alaihi wasallam. Ka ji fa, kiri-kiri aka fitar da manzan Allah daga garin Makka, yana ji yana gani. Allah ya ce ka fita, ka yi haƙuri ka fita. Wannan yake nuna ma ba ko da yaushe wai wato sakarwa maƙiyi ko sakarwa wanda kake ja in ja da shi ka yi haƙuri, wai ba yana nufin ka faɗi ba, a'a. Yanzu da Allah yana so a yi jayayyar, ai ya tsaya wa manzon Allah ko rana ɗaya duk wani ɗan garin Makka sai ya kwanta bacci, Allah ya kashe shi bai tashi ba, ba shikenan ba an gama da su, ko Allah ya halakar da su. Amma suka ce annabi sai sun kore shi, sai sun kashe shi. Allah ya ce ya haƙuri, fita, ƙyale su. Wannan na nufin annabi ya faɗi ko sun ci nasara a kansa? Wani na nuna maka in wani ya ja da kai, in dai akan maslahar rayuwa ce, in dai kana da ikon kai haƙuri akan wannan, kai haƙuri ka rabu da shi, a je zuwa wallahi wata rana sai ka yi nasara a kansa. Kamar yadda a gaban idansu Allah ya dawo da manzon Allah cikin garin Makka. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi latadkhulunna al masjid al harama insha Allahu. Allah ya ce aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina, qololuwa uwa uba, la takhafun. Wanda jiya da shekaran jiya aka mai korar kare, yau kuma Allah ya ce za ku shiga wannan garin kuna amintattu, wato muhalliqina ru'usakum, kuna aske kawunanku a matsayin masu hajji ko umara, wa muqassirina, wasu sunku suna saisaye. Allah ya ce la takhafuna, ba ku shakka kowa, domin gari ya zama naku. Sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, umarnin da ya bayar a Makka shi ya jawo ƴan Makka suka zauna lafiya. Annabi ya kalli gidan Abu Sufyan ya ce kullu man dakhala dara Abu Sufyan faqad naja. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan dan gudun gani na shigo da sahabbai na runduna, to ya tsira, kan jininsa ya kuɓuta. Annabi yawa kafiran Makka dattako bayan sun ci mutuncinsa, ya zo ya musu alkhairi. Malamai suka ce wannan shi ja Abu Sufyan ya shiga musulunci. To idan an wa manzo Allah wannan, kai waye, ni waye? To kuma musamman a ce kai da kake tunanin an ci mutunci ko an zage ka, musamman a ce kana wani layi ko wani tafarki irin tafarkin da annabawan suka biyo. Domin me yasa aka ci mutuncin annabawa? Saboda sun ce ba za mu zama 'yan duniya ba. Sun ce mu mutanen kirki ne, sun ce Allah ya aiko mu da shirya, duniya ta shirya gaba ɗaya. Shi yasa mutanen annabi Lutu suka ce da shi, ai wai kai Lutu, kai ka dage ka ce wai dole sai an kowa ya tsarkaka ko? Ai ku tsarki suke nema, waɗannan mutanen da kake gani tsarki kawai suke so, suna so wai komai sai an yi shi cikin tsarki, cikin da'a. Mu kuma ba za mu yi ba. Duk faɗan wani annabi da al'ummarsa shine ya ce ai daidai, sun ce ba za a yi daidai ba. Duk rikicin, duk abin da ka gani, ƙarshen abin kuma barazana ce guda biyu, ko barazanar kisa ko barazanar kora. Saboda sun san inda yana raye bai mutu ba, wataran wata rana sai al'umma sun gane shine mai gaskiya sun bi shi. Sannan inda yana cikin garin ba a kore shi ba, wataran sai Allah ya damƙa mishi jagorancin wannan gari. Shi yasa ƙarshen ƙololuwar barazanar kafiran nan ga annabawa shine abu biyu. Shi yasa haka suka ga Annabi Shu'aibu, haka suka ga annabi Nuhu, haka suka ga duk annabawa. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين. Haka suka ga annabi Nuhu, la in lam tantahi ya la takunanna minal mukhrajin, in baka bar wa'azin nan ba za mu kore ka daga garin nan. Duk sai da suka yi musu wannan, wani annabin sun ci nasara sun kore shi, wani annabin da kansa ya gaji ya fita. Ku duba Annabi Musa, yana ji yana gani a garin Misra, amma me fa kharaja minha khaifan yataraqqab, yana buya, ya je can ya buya bayan bishiya, sai ya ga an wuce ya ƙara tsalle, haka ya fita daga garin Misra, garinsa. Haka suka yi wa annabi Yunusa, suka fusata shi da kansa ya fita. Allah ya ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fanada fi zulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duk annabawa an musu wannan. Shi yasa Allah ya ga mana yake cewa ذلك بأنهم كانوا يقتلون يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين أو آية ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ɗabi'ar Yahudu da Nasara kenan, kashe annabawa, korar annabawa. To manzon Allah ma bai tsira ba. Suka yi kutun gwila, suka yi nufin kashe shi a daren da Allah ya nufi, suka nufi su wannan aiki a daren Allah ya ce fita. A gaban idansu sallallahu alaihi wasallam Allah ya makantar da su duka, aka sa musu wani bacci mai nauyi. Manzo Allah ya zo ya keta ta gaban su ya fita ya tafi sallallahu alaihi wa sallam.
To wannan mutanen sun ce manzo Allah mai taɓin hankali. Kai yau mai da'awa, mai wa'azi da kake jin haushi, da kake ganin mutane sun raina ka, kake ganin kai yanzu an ci mutuncin ka, ka isa. Gaya mun, tun da kake wa'azi akwai wanda ya ce ma mahaukaci? Tun da kake wa'azi a garin ku ake ta zagin ka, a saka hotonka a makale shi a social media, wani ya dura ma ashar saboda ba malamin sa ba ne kai, ba aqida ku ɗaya ba, ba kaza ba. Kawai an taqula rabbi Allah, saboda ka ce abu Allah kawai. To me naka na jin haushi? Duk zagin da zai ma ya ce maka boka? Duk zagin da zai ma ya ce maka mawaƙi? Bai gaya maka ba. To amma manzon Allah an gaya masa, kuma annabi ya fi ka, bal ma da'awar da kake takama kake karanta Qur'ani ka fassara, wa ya zo da littafin? Annabi ya zo da shi. Malantar da kake takama kayi karatu, wa ya zo da ilimin da kace kayi karatu? Manzon Allah ya zo da shi, amma an gaya mishi wannan. Sun zage shi, sun wato ainihin sun masa tawaye. An kai jallin da a garin Makka manzon Allah bai sai ya daga dinare ɗaya yayi sayayya ba, ba a siyan masa komai. Sannan duk hajar da ya kawo daga ƙasar Sham ya kawo Makka ba wanda zai siya. Haka fa ya rayu sallallahu alaihi wasallam. An kai jallin da ƴaƴansa da yake ganin asirinsa ya rufu ya aurar da su. Abu Lahab ya umarci ƴaƴansa da Amru ko da wannan kai na'am da ya sunansu ne ƴaƴan Abu Lahab su biyu, ya ce duk su saki ƴaƴan manzon Allah da suka aura, ɗaya ya auri Ruqayya, ɗaya ya auri Ummu Kulthum. Abu Lahab ya ce tunda Allah ya saukan min da sura ya ce tabbat ya da Abi Lahabin watab, ya ce ba zan yafe muku ba in ba ku saka Muhammad ƴaƴansa ba. Duk suka sake su. Akwai wulakancin da ya fi wannan ƴaƴa biyu saki lokaci ɗaya? Ai ko yanzu ka aurar da ya turo maka zaurawa gida lokaci ɗaya, rana ɗaya ka gansu, ɗaya da safa ɗaya da yamma, ai haɗiyar zuciya za ka yi ka mutu. Annabi ya shiga wannan situation ɗin, yana sujjada a bakin Ka'aba, an turo yara ƙananu da sharar gida, shara, kwandon shara, sun zo sun kife akan manzo Allah sai da kansa ya nutse a cikin bola. Duk fa wannan sun yi masa ne bayan a da sunan shi Al'aminu a gurinsu, amintacce ne. Duk wata ajiya shi suke kaiwa ya ajiye saboda sun yadda babu mai amanarsa a garin. Shi ne wannan dai mutumin wanda lokacin da suke jayayya akan sanya Hajar al-Aswad akan Ka'aba, wannan kabilar ta ce ita za ta dora, wannan ta ce ita za ta dora. Suka ce to mun yi ittifaki, duk namijin, duk wanda ya fara shawo kwanan nan ya fito, to mun yadda duk mu haƙura ko ɗan wace kabila ce an yadda shi za a bawa ya dora, saboda sun yadda da camfi. Da Allah ya tashi bullo musu da wani, sai manzon Allah ya bullo ya shawo kwana, suka ce shikenan ma kaka ta yanke saka, Al'aminu ya bullo, wanda dama ya cancanta ya dora saboda yana da kima a cikin mu. Da ya zo kuma ya musu adalci, ya ce to abin da za a yi, a ɗora dutsen a tsakiyar wannan zanin, kowace kabila a cikin wannan kabilu ta kama gefen zanin ta ɗaga. Suka ɗaga suka kai shi kan Ka'aba, annabi ya ɗauka ya ɗora, kawo kowace ta yi musharaka ciki. Wanda ya musu wannan zamantakewar da wannan adalcin shine fa daga baya saboda ya ce Allah ya aiko shi suka mai wannan wulakancin. Karka wani damu, duk wanda ya san bai shirya a har layin da'awa da kira ga Allah, bai shirya cin mutunci da kisa ba, wallahi ya haƙura. Ka koma ka tafi kasuwa, ka koma kai kaza, ka bi bokaye da malamai su ta baka dafa'i, ka fi ƙarfin sharri, ka fi ƙarfin kaza, ka je ka bi wannan. Amma in dai ka buɗe ka ce Allah ya ce annabi ya ce, wani sai ya zage ka. Ka rubuta wannan. Dole ne malamin da ka fi so, ka fi ƙauna, ka fi jin daɗin karatunsa, a gaban ka kana shiga comment section in yayi karatu wani kuma zai kutuntuma mishi a shari'a, ya zaka yi da shi? Wannan sunnar rayuwa ce a haka. Kawai ka yi haƙuri. Dan Allah kake, Allah kake wa, kawai sa gabanka, kar ka ji kiran kowa, kar ka damu da duk wani zargin mai zargi, kar ka damu da duk wani cin mutuncin mai cin mutunci da aiban mai aibantawa. Saboda in ka biya ta wannan za su hana ka cimma manufarka a gaban abin da kake so, su sa maka damuwa, su sa maka kunci, kana jin zargin wannan ya zage ka, wannan ya ci mutuncinka, wannan ya tuhume ka. Shikenan baka farga ba sai tsufa ya cin maka, baka fassara izu 10 a Qur'ani ba. Shikenan sun ci nasara a kanka. Dama haka suke su. Amma duk abin da za a faɗa karki damu. Wata makoci yake a wallahi ba ta tsane ki, a ta dame ki, a ta yi kaza, ta yi kaza, karki damu. In dai zuciyarki mai kyau ce, kin nufi Allah, ki je zuwa. Ko asiri ta miki kuma asirin ya ci ki, karki ga wannan a matsayin cin galaba, a'a, ki ɗauke shi a matsayin nasara. In asirin mai warkewa ne, duk tsiya jinyar da zaki in hauka ne, duk sallolin da baki ba a wannan tsarar da wani abu suna kanta. Duk ibadar da baki ba saboda baki hayyacinki tana kanta. In kin warke haka Allah ya so, in ba baki warke ba haka Allah ya so. Dan karki ce wance tayi ni ma bari in je in yi, shikenan kin zama ita.
Duk lokacin da kika gano wata tana min asiri, tana neman rayuwata, tana kaza tana kaza, ke ki dogara ga Allah, ki rabu da ita. In dai Allah ya rubuta a rayuwarki dole sai kin yi hauka ko asiri ya ci ki na wani lokaci, to dama ko da ita ko ba ita zaki. Kuma ai sihiri ya kama mutum ai ba aibu ba ne, mu muka ɗauke shi aibu. Da aibi ne sihiri ya kama mutum, da sihiri bai ci annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ba aibu ba ne sam, ba aibu ba ne. Kuma ba wai gazawar ka wajen addu'a bace. Ka kai manzon Allah addu'a, duk dafa in jikinka ya kai na manzon Allah. Shi fa Allah ne ya tsaya mai fasa yakfikahumullahu huwa samiul alim. Allah ne ya faɗa ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane. Tare da wannan alƙawarin kuma aka yi sihiri kuma ya ci shi sallallahu alaihi wasallam. Abbas babban manzon Allah ya ce wallahi har annabi ya zo magagin mutuwa gargara ajali, ciwon wannan asirin da aka yi masa sai da ya taso yana jikinsa. To waye kai? Ba za a taba ka ba, ba za a jefe ka ba, da gudu za su jefe ka. Ba wani magana wannan, kawai abu ɗaya ake so, ka riƙe Allah, ka riƙe addu'a. In ya zo maka ba maka wato jarrabawa ce daga Allah, in ka ci jarrabawa shikenan. In kuma addu'a ta zama dalilin kariyar shikenan, dama Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Wannan shine abin da ake so dan adam ya ɗauki matsaya a kai. Ki daina zargi, ki daina yawan tunani wance tana min asiri, duk za ta zo ta dame ki ne ta hana ki rawar gaban hantsinki, sa gaban ki ki ta abubuwanki. Wannan shine kawai abin da yafi. Allah ya samu dace. Bari mu kaza surar saboda lokaci insha Allah. Mu je alaran ma ayan gaba.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
Na'am. Ahsanta, jazakumullahu khair. Allah subhanahu wataala ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Wallahi da a ce shi manzon Allah da muka aiko da wannan Qur'anin, da a ce ya kagi wasu abubuwa ya sa su a cikin wannan littafin na zantuttuka wanda bai zo daga Allah ba. Allah ce la akhadna minhu bil yamin. Allah ce shi kansa annabin tabbas da mun kama shi da ƙarfi mun damƙe shi. Wannan irin ayoyin nan idan ka karanta sa Qur'ani abin da zaka fahimta shine tauna tsakuwa ce dan aya ta ji tsoro. Akwai inda zaka Allah ya kawo wata aya sai kaga kamar yana tuhumar annabi ko kamar yana ce da shi kamar fa in fa'alta fa innaka idan min az-zalimin. Ai in ka aikata to kai ma ka zama azzalimi. Ai kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taba zama azzalimi game da al'amarin Allah ba. To Allah yana nufin manzon Allah san ba zai abin nan ba. Amma Allah na kawowa ne dan ya nuna miki idan Allah ya ce manzon Allah ma in yi kaza zai bata aikinsa, kai waye? Kamar dai sahabbai ne lokacin da Allah ya gaya musu ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Haka Allah ya ce wa sahabban manzon Allah, ko ku daina daga muryar ku sama da muryar annabi ko kuma Allah ya shafe ayyukanku gaba ɗaya. Kaga nan ma Allah na nuna maka idan ya lalata aikin Abubakar da Umar da Uthmanu da Aliyu da wane da wane da wane, Allah ya lalata aikin saboda rashin ladabi a gaban manzon Allah, kai kuma waye? To irin wannan ayoyin abin da zaka kawo a nan a cikin shine kar ka jingina su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi zai iya wannan. In kai haka kayi rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya kawo su kuma zaka fassara su a haka, amma wajen ma'ana zaka fassara su a matsayin Allah na farawa da manzon Allah gurin wani gargaɗi dan ragowar mutane su gane cewa idan annabi sallallahu alaihi wasallam an ce inda zai yi kaza yayi, to kai kuma fa. Amma ba zai taba yi ba saboda Allah ya tsarkake shi. Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Duk abin da ka aikata na zunubinka da wanda ka jinkirta Allah ya yafe shi. Kuma sai ya zamto tare da wannan abun har ya koma ga Allah bai taba sabawa Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Zunubi ɗaya manzo Allah bai da shi, ɗaya tak ba shi da shi. To sai Allah ya ce thumma laqata'na minhu alwatin, kuma sannan za mu yanke masa jijiyar wuya, jijiyar zuciyarsa, ma'ana jijiyar da take kai sako zuciya za mu yanke ta, inji Allah.
Fama minkum min ahadin anhu hajizin. Kuma ku sani, shi da kuke ƙaryata cewa ya zo da Qur'ani ba daga shi bane, da a ce Qur'anin nan ƙarya yake ba daga shi bane, to ba wani daga cikin ku wanda zai iya kare shi in muka nufi cutarwa a gare shi. Wa innahu, kuma ku sani lalle shi Alqur'ani la tadhkiratun lil muttaqin, wa'azi ne ga masu takawa. Wa inna lana'lamu anna minkum mukaththibin. Allah ce kuma lallai muna sane da cewa a cikin ku akwai masu ƙaryata Qur'ani. Wa innahu la hasratun 'alal kafirin. Wannan Alqur'anin da kuke gani tabbas nadama ne ga kafirai, ma'ana kafirai za su yi nadamar me yasa ba su imani da Alqur'ani ba kafin su bar duniya a lahira. Wa innahu la haqqul yaqin. Allah ce tabbas Qur'ani gaskiya ce, ma'ana shi Alqur'ani wato gaskiya ce wadda take yaqinan sakankancewar ta, ma'ana babu wani kokonto a cikinta. Allah ya ce fasabbih bismi rabbikal azim, saboda haka ka kasance mai tasbihi da sunan ubangijinka mai girma. Saboda haka insha Allah sai mu tsaya a nan. A gobe idan mun zo sai mu tashi sabuwar sura, suratul Ma'arij. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka kuskure, Allah ta'ala ya fi mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai mai tambaya kamar haka, take cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙare mu lafiya baki ɗaya. Ta ce na Allah malam, sunan itaciya, sunan wata itaci, sunan itaciya wata Tasrim ce ko Yasrim? Ma'ana wata na cewa wai wata itaciya ce take da suna, to amma ta kasa ganewa sunan Tasrim ko Yasrim. Ta ce na gode. To insha Allah wannan za mu zo da amsa gobe, za ta ji insha Allah, zan bincika mu ji insha Allah ta'ala. Akwai mutum biyu jiya da suka nemi a sanya iyayensu da yan uwansu a cikin addu'a. Akwai mutum ɗaya da ta ce sa mahaifiyarta addu'a, tana cikin wani yanayi wanda kamar ana zargin irin sharri ne da kuma kulle-kulle na abokiyar zama, kamar da yadda yanzu muka gama bayani a cikin karatu. To in ta tabbata haka ne, Allah ya kubutar da ita. Idan abin ya tabbata haka ne, biye-biyen bokaye da sauransu, wannan dama abu ne ruwan dare, kuma ya fi fitowa daga bangaren mata. Haka sai ku ji tsoron Allah. Sani duk abin da zaki wa wata, wallahi ke ma za a yi miki. Idan ba a yi miki ba, kina sa rai wata rana za ki kai yarki gidan miji, kuma ita ma kila ko da ta je a amarya matar farko, kila mijin zai ƙara auro wata daga baya. To abin da kika yi za a yi wa yarki. Za ka ji tsoron Allah. Kuma duk wadda take cikin irin wannan hali take zargin ana mata sihiri, to ta ƙara ƙaimi gurin bawa kanta kariya da azkar. A bata shawara ita mahaifiyar taki ta rike azkarus sabah wal masa. Duk bayan asuba ta yi zikiri, azkar da annabi ya koyar. Duk bayan almuru kar ta kwanta bacci ba ta yi ba. Sannan ta bibi ayoyi na Alkur'ani wanda suke ayatul ruqya da ayatul ibdalis sihir, a dinga karanta mata su, ko ta karanta in ta iya da kanta ta tofa a ruwa, ko kuma idan bata iya ba ta samu wani malami mahaddacin Qur'ani a ya karanta ayoyin in ya san su, ya tofa a ruwa haka, ko ya numfashi a cikin ruwan ya bata ta dinga sha. Ma'ana ta mai da ruwan shanta ya zamto ruwa ne wanda yake dauke da ayoyin tsari. Don Allah yadda wannan duk abin da aka jeho to zai zama zai koma kan mai uwa da wabi, zai yi reverse insha Allah ta'ala. Allah ya yi mata. Sai kuma wata yar uwa daga cikin ku ita ma da ta nema a sa ƴan uwanta addu'a, ƴan bindiga sun kashe mata yayye guda biyu a jihar Katsina, ina ga yau kwana 3. Kuma a yanzu haka wasu ƴan uwan nata suna hannunsu. To su ma wannan muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ji kansu ya gafarta musu, Allah ya karbi shahadarsu. Wayannan miyagun mutane da suka dami wannan ƙasa musamman arewacin Najeriya, Ubangiji Allah, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Shugabanni da suke da haƙƙi da nauyi akan ba da gudunmawa wajen daƙile wannan ta'addanci, Ubangiji Allah ka waiwayo da hankalinsu zuwa kan jinanan al'umma, su gane illar zubar da jinin al'umma. Allah ka waiwayo da hankalinsu. Laifukan da muke aikatawa na zunubi wanda Allah yake jarabtar mu da irin wannan ibtila'at, Allah ka ba mu ikon tuba na gari ka yafe mana. Allah ta'ala waɗanda suke hannunsu da ma dukkan sauran mutane musulmi da suke hannun waɗannan 'yan bindiga da 'yan kidnapping, Allah ka kubuto da su, ka dawo da su cikin iyalansu cikin aminci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.